Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da ganawar da ake shirin yi tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu a birnin Florida a ranar 29 ga watan Disamba na shekara ta 2025, wato a ƙarshen wannan watan. Gaba ɗaya tattaunawar ana sa ran za ta ƙunshi abubuwan da ƙara rura rikici ne a Gabas ta Tsakiya da sunan wato kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙoƙarin ƙara ƙwace haƙƙin Falasɗinawa, ƙoƙarin ƙara zaman doya tsakanin Amurka da Isra'ila da Amurka a gefe ɗaya duk da sunan yunƙurin kawo zaman lafiya. Sake tsokano Hezbollah da ainihin dakarun Yaman su ƙara koma fagen daga, duka waɗannan sun kira su da suna shirye-shiryen kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Na'am, duka na bayyana haka ne, za kuma ku fahimci hakan a cikin abin da zan gaya muku, tare da cewa su ba su yi wa abin take da hakan ba. Duka abubuwan sun kira su da wato ko shirye-shiryen kawo ƙarshen tashin tashina a Gabas ta Tsakiya. Wato ku sani cewa mutanen nan babu wani abu da yake ɗaukar ma'anar zaman lafiya wajen su sama da ganin bayan waɗanda suke maƙiyansu ne. Ba su da wani abu da za su kira zaman lafiya sama da su ga sun karya tasirin addinin Musulunci, sun kori Laraba daga yankunan da suka mamaye musu. Wannan shi ne zaman lafiya. A taƙaice, zaman lafiya wajen su ka haƙura da haƙƙinka da suka ƙwace. In ka haƙura da haƙƙinka, ka sallama nasu ne, shikenan, wannan zaman lafiya ne. Sannan ku yarda addinin ku ta'addanci ne, yunƙurin faɗaɗa addinin ma'anarsa shine faɗaɗa ta'addanci. Ku yi watsi da addinin, wannan shine zaman lafiya. Duka duk dan hakan ya gaskata faɗin Allah subhanahu wataala cewa walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Duk wata mujamala, duk wata ƙauna da za a nuna musu, duk wata kyauta da za a su je a yi musu a Saudiya, ko su je a musu a Qatar, ko su je a yi musu a Dubai, dukkan wani rissunawa da za a musu a diflomasiyance yana komawa ne ga shiririta da shirme da shirbici, har sai sun yadda sun sallama yancin su da ake so a ƙwace, har sai sun yadda sun yi watsi da addinin su, sun saka tsare-tsaren Turan Yamma a gaba sama da na addinin su 100%, sun daina sallah, sun daina addini, an daina jin motsin addinin. To daga lokacin ne za a iya yarda da su a so su. Wannan kuma shine abin da ba zai yiwu ba ga dukkan musulmi na ƙwarai. Wannan kuma ya isa ya farkar da kowane irin wanda yake tunanin tsare-tsaren waɗannan mutanen zai zama adalci. Duk wasu masu burbushin munafici da suke ganin kamar tsokano su aka yi, kamar da aka ce wani shedani ya bayyana a Najeriya na cewa ayoyin da suke bayani game da yakar Yahudawa tsokanar Yahudawa ne, to yanzu saurari irin waɗannan shirye-shiryen sai mu ji waye yake tsokanar wani musulmi ko su Yahudawa ɗin. Abin takaici, shi wancan wanda ya wacce maganar masussuka, ga aya a Qur'ani karara inda Allah ya ce a yaƙi, wato bayan karanto nasin aya ba, bana son yawan karanto nasin ayoyi saboda gudun faɗa cikin tuhumar da za ta iya ba matsala. A taƙaice dai, Allah ya ambaci cewa a yaƙi waɗanda suke ba su imani da Allah da ranar lahira ba. Sai Allah ya ambaci me? Waɗanda suke ba sa addini na gaskiya, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, sai ce daga cikin waɗanda aka ba littafi. Ko da a ce ayar ba tana nufin a faɗawa Yahudawa da kisa ko a faɗa Kiristoci, ba ta nufin haka. Addinin Musulunci ya yi umarni da zaman lafiya da kowane addini, Christianity ne ko wato Yahudanci. Addinin Musulunci yana kiyaye haƙƙin kowa. Yanzu abin da ya faru a waccan ƙasa ta Australia, abin da ya faru a ƙasar Australia a waccan waƙi'a da ta faru a yayin wancan biki wanda wani aka ce ya riƙe. Na kuskure a lokacin na ce wani Bayahudi ya zo ya riƙe ɗan ta'addan da ke harbi da bindiga, ina nufin mahari, domin haka suke faɗi. Na ce wani Bayahudi. Na faɗa haka ne duba da yanayin society ne Yahudawa, bikin su ake, sama da Yahudawa 1,000 aka ce sun halarci bikin. Sai da zaci haka. To na kuskure ke to in ce wani mutum, tunda ban san menene hakikanin wannan mutum ba. To daga baya ta bayyana Ahmad Ahmad sunansa, musulmi ne wanda yake ɗan ƙasar Syria, kuma ya samu lambar yabo bayan an harbe shi an rauna ɗaya ɗan ta'addan, an ce ya harbe shi daga baya, wanda mun ga bidiyon sa yana kwance a asibiti yana karɓar magani. Wannan yana maka addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne da yake yaƙi da ta'addanci. To amma yaya za musulmi za su yi da waɗanda suke kashe su, suke hana su yancin su? Shi musulmi kwanciya za su yi koko za su bi hanyoyin da suka dace don tsare kansu da kawun? Ala ayi halin, wajibi ne mu gane munafukan cikin mu waɗanda suke cewa wai hadisi suke watsi da shi, amma kuma sai gashi har ayoyin ma suna karyata, suna musanta. Yan bazata ne, ba hakikanin musulmi ba ne ba. Haka zalika waɗanda suke yan boko aqida, daga cikin waɗanda suke ganin cewa duk tsarin da Turawan Yamma suka kawo shine zai kawo zaman lafiya, tsare-tsaren addini tashin hankali ne.
To me yasa yanzu yaƙi ya zamanto cewa su suke jagorantar kashe mutane a duniya? Ku duba fa, aka an tsagaita wuta bisa sharuɗan da Donald Trump shi ya kawo, an amince da sharuɗan, amma har yanzu Isra'ila ba ta daina karya alƙawari, tana kai hare-hare ba, tana kashe Falasɗina, tana kashe musulmai. Shirye-shiryen nukiliyar Iran, wanda yana cikin abubuwan da a yanzu za mu tattauna a kai, wanda shine na farko, da kansu za mu karanto inda suka ce sun lalata makaman nukiliyar Iran a cikin Operation Midnight Hammer, wato kamar wato harin cikin dare na babbar guduma wacce wato Trump ya yi wa Iran, inda aka yi musu hari a wato cibiyoyin nukiliyan su. Da kansu suke kare da sun lalata makamansu na nukiliya, amma har yanzu ba a ƙyale su ba, an sa su a gaba, so ake sai an ga bayan Iran, ba don komai ba sai don ƙasar musulmai. Wannan shine, ka yadda ko baka yadda ba, sun sawo Iran ne a gaba don ƙoƙarin kawar da musulunci, saboda yanzu daga cikin ƙasashen musulmi ita ce ƙasar da tafi ƙaya baya, tafi zame masa barazana. Wannan shine kawai, ba ruwan su da ɓangarancin cewa Shi'a ne ko ba ruwan su, kawai su wannan addinin musuluncin shi suke hari. Bari mu ji waɗannan wato rahotanni da waɗannan shirye-shirye waɗanda ake so a cimma. Jaridar NBC News ta Amurka ta wallafa cewa ana tsammani za a yi wata ganawa ta musamman tsakanin Benjamin Netanyahu da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump a ranar 19 29 ga watan Disamba na shekara ta 2025 a birnin Florida. Menene jigon wannan zama? Daidai da bayanan da jaridar ta bayyana, Netanyahu zai bayyana Trump kokensa wanda Isra'ilawa ke wanda zuwa suna ta cece kuce a kai. Isra'ilawa na da ƙorafi, Isra'ilawa na da damuwa game da cewa har yanzu Iran fa tana ci gaba da faɗaɗa shirinta na nukiliya, wanda hakan barazana ne ga samuwar Isra'ila. Wannan shine abin da wato Netanyahu zai tabbatar da Trump a wancan zama na farko. Wannan shine abin da zai tabbatarwa da wato Donald Trump a karo na farko. Kamar yadda mai magana da yawun White House Anna Kelly ya ce, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa idan har Iran ta kuskura ta ci gaba da samar da makamin nukiliya, to za a kai mata hari akan cibiyoyinta, kuma za a yi ƙoƙari a kawar da su gabaki ɗaya. Wannan yana tabbatar da cewa Amurka tana da yaƙinin cewa ta yi wa Iran mummunar ɓanna. Suna ikirari ne da kansu na cewa sun lalata cibiyoyin wato nukiliyar Iran, amma har yanzu ba su haƙura ba. Sun ji wani motsi ne na cewa Iran ɗin tana so ta dawo kan tsarin wato samar da makamashin nukiliyar nata, a makaman nukiliyar ta. Da haka za a ƙara daƙile ta, ta yi mata barazanar kai mata hari. Ta ina suka san haka? Shine abin da Iran ɗin ta buƙata, ta bujuro shi na buƙatar yiwuwar a dawo waccan yarjejeniya ta wato makamin nukiliya. Wannan shine abin da ya tashi hankalin Amurka, kamar da wannan shine abin da ya tashi hankalin Benjamin Netanyahu yake so a yi wannan zama. Yahuda da sun tashi hankali kada Iran ta koma. Wannan shine babbar barazanar da take gaban su, tare da cewa kamar yadda muka ambata, Iran an mata banna. Abin da Amurka ta faɗa, ita da kanta Iran ta ikirari da haka, kamar yadda wannan jaridar ta NBC ta tabbatar da cewa hukumar kula da nukiliya ta duniya IAEA da kuma ita kanta gwamnatin Iran, su duka biyun sun tabbatar da cewa harin da Amurka ta kai na Operation Midnight Hammer ya lalata nukiliyar Iran gabaki ɗaya. Wannan shine abin da NBC ta nakalto ta jingina Iran. Da kanta Iran din ta kira da haka, duk da ke za su iya mata ƙarya, to amma manyan kafin yaɗa labarai irin waɗannan ba su fiye nakalto magana ta ƙarya ba, sai dai mai shubuha wacce za su iya fitowa su musanta kuma. Amma su a ɓangaren su za ka kawo ta shubuha ce suka kawo ko su kawo da sigar zato, wanda aka yake tabbatar da cewa rahoton ya tabbata. Ala halin, sun yi ikirari da cewa sun lalata nukiliyar Iran, sun nakalto, NBC ta nakalto cewa Iran din ta yi ikirari da haka. To me yasa aka dage sai an yi? Ta yiwu ma Iran ta buƙaci a koma yarjejeniyar ne don ta sama kanta mafita, domin an Amurka ta fita daga cikin waccan yarjejeniya shekara ta 2018. To bayan ta fita din, an ƙara tsaurara takunkumi akan Iran. Iran tana cikin matsin lamba a yanzu, wala Allah ba ma ta sama kanta nukiliya take ba, nema kanta mafita take. A shirin da ya gabata ba mu ambaci cewa Mas'ud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, ya ce ba hadafin Iran ba ne da ta sama kanta makamin nukiliya. Ya ambaci haka. Kaga kenan yana nufin shirin samar da makamin nukiliya Iran kamar yanzu babu shi, in ma akwai shi yayi rauni matuƙa. Kuma ita Iran ba ma wannan nukiliyar ne hadafin ta ba yanzu tukunna. Hadafin Iran shine ta fita daga mummunan matsin lamba da ake mata da mugun yanayin da aka sata na matsalar tattalin arziki, a yayi mata takunkumi da aka jefa ƙasar a ciki, take cikin yunwa, take cikin wahala. Wannan shine abin da Iran take nema, amma dan kada haka ta faru sai aka take da cewa ai shirin take yi ko kuma samarwa take. A'a, Tana ci gaba da faɗaɗa hakan, hakan barazana ne ga Isra'ila, kamar da shi Netanyahu ɗin yake zai tabbatar da Trump cewa ga hujjojinsa, Iran tana faɗaɗa, kuma hakan barazana ne ga Iran. Da haka ana buƙatar a ƙaƙabawa Iran maximum pressure, wato takunkumi mafi girma, mafi tsauri, wanda zai ƙara tamke Iran ɗin ta ƙara faɗa cikin wahala, ya hana ta samar da makaman nukiliya. Shin wannan ba zalunci ba ne? Ba shakka wannan shine hakikanin ta'addanci. Inda 'yan ƙalaƙato suna da hankali, za su gane cewa su waye masu takala a duniya, musulmi ne ko waɗanda musulmi. Shi yasa muka ce masussuka ɗan kwangila ne. Duk wanda yake tunanin cewa musulunci yake wakilta ya zalunci kansa, masussuka ɗan bazata ne. Abin takaici, abin tausayi, waɗanda ba su da ilimi ake yaudarar su suke faɗawa cikin wannan tafiya. Allah ka kuɓutar da su daga sharrin waɗannan masharanta. Za ka iya gane mutum ba shi da alaƙa da addini ta yanda za ga da'iman yana ta ƙoƙarin su ya samu yardar Yahudu da Nasara, musamman Yahudawa. Duk wani abu da ya je kwanan nan ziyara ga Kiristoci, yanzu kuma ga irin maganganun da yake rage daɗaɗawa Yahudawan duniya, saboda yana ganin suke da ƙarfi ta fuskar tanadin makamai. Zaka bar ya fake da su ta yanda zai samu kariya kada a soki tafiyarsa ko kada tafiyarsa ta ruguje. Inda addini yake zai fake da waɗancan? Ba zai fake da su ba. Ta za kana da awa kare musulunci kuma kana fakewa da makiya musulunci, kana kuma rusa musuluncin da abin da zai musu daɗi? Allah Ubangiji ya kyauta. Yana daga cikin ikirarin da Amurka ta yi, kamar da NBC ta nakalto, na tabbatar da lalata makaman nukiliyar Iran ko shirye-shiryen nukiliyar Iran shine Trump a bayanin da ya yi a ranar Laraba da ta gabata, wanda ya ɗauki hankalin duniya, ya tsokaci akan abubuwa da yawa. Trump ɗin ya ikirari da cewa mun lalata wato barazanar nukiliyar Iran, kuma mun kawo ƙarshen yaƙin Gaza a karan farko tun shekaru 3000. A taƙaice, Trump yana ikirarin yayi abin da shekara 3000 aka kasa. Duk wani mai yunkurin ya daƙile wani shiri na barbashin tasirin musulunci ko yancin Falastinawa bai nasara ba sai shi yayi. Wanda sai kira hakan kuma da me yin nasarar kawo ƙarshen yaƙin Gaza ko yin nasarar hana Iran shirye-shiryenta a karo na farko. Wannan yana cikin cika baki da Donald Trump yake yi domin kambama kansa. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan fa ta fuska ta farko kenan za a iya nazartar wannan damuwa da Amurka da Isra'ila suka shiga. Za a iya kallo ta wannan fuskar wani yunkuri ne na ƙara ƙoƙarin yi wa Iran kwab ɗaya da ƙoƙarin ganin bayan Iran, ko da a ce Iran ɗin ba ta kan tsarin makaman nukiliya. To amma kuma tana kan tsari na ainihin sabawa kanta sababbin makamai masu linzami na zamani da ci gaba da tanadin da zai zama barazana ga Isra'ila. Shi yasa suke ci gaba da fakewa da makaman nukiliya dan su yaƙi Iran. Ɗaya kenan. Ta wata fuskar kuma ta yiwu Iran ɗin tana da ta faɗaɗa shirye-shiryen nukiliya. Wannan fuska ta biyu kenan da za a iya fahimta, ta samar da abin da su suka gano, binciken su ya tabbatar musu cewa Iran ɗin tana faɗaɗa makaman nukiliya. Ta yi haka ne ya zamanto hare-haren da aka yi ba su yi nasara yadda ake zato ba. To tunda sun san da hakan, shi yasa suka yunkuro, hankalinsu ya tashi dan kar ta mallaka, saboda idan Iran ɗin ta mallaki makamin nukiliya, Isra'ila tana ganin kamar ƙarshen mamaye ta tazo, domin ba ta da yanda za ta, ba ta da wani babban abu da za ta iya wa Isra'ila, wato Iran, barazana. Ita ma tana da makamin da duniya za ta ji tsoronta. Ala halin, komai yana iya faruwa. Wannan game da wato Iran kenan. To amma game da batun Falasɗinawa, abin takaici, daga cikin abin da aka nakalto, wato ana sa rai zai wakana a wasu kafafen yaɗa labaran, ban gani a cikin NBC a News ba, amma na gani a wasu kafafen yaɗa labaran cewa a cikin zantawar ana sa rai Netanyahu zai samu nemi goyon bayan Donald Trump domin ganin ba a kafa ƙasar Falasɗinu ba. Wannan yana cikin damuwar Netanyahu, kar a kafa ƙasar Falasɗinu. Wannan shine target na biyu bayan hana Iran ta mallaki makaman nukiliya. Ciwo na biyu da ya zan wato ya makalewa Netanyahu a makogwaro, ya zama masa ƙarfin kafa, shine ya za a yi a hana wato kafa ƙasar Falasɗinu da ƙasashen duniya ke goya baya a yanzu. Abu na biyu shine wato neman goyon bayan Amurka da samun tallafinta cikakke don ganin an wato ƙoƙarin gama share Hamas da kuma gama share Hezbollah. Ku duba wannan son kai ƙarara. To kuma fa a gefe ɗaya, daga cikin abin da ake sare zai mujiwa Trump na buƙata shine ƙoƙarin yin matsin lamba ƙasashen Laraba na Gabas ta Tsakiya su amince da Abraham Accord. Mece ce Abraham Accord? Mun yi magana akan ta, yarjejeniya ta yadda da Isra'ila matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Abin takaici, a ƙasar Al-Bahrain ce yana zato da Dubai sun amince, amma Syria ba su amince ba lokacin wancan Bashar al-Assad. Mun faɗa an yi mata matsin lamba. Bayan kifar da Bashar al-Assad, Ahmad Shar'a ya zo, ana taiwa Syria matsin lamba ta amince da wannan yarjejeniya. Sai kuma Saudiya, ita ma Saudiya bata amince ba, bata amince ba. Ko a zuwan Ibn Salman Amurka ya ambaci wannan, ba za su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, ba su shiga Abraham Accord ba sai an kafa Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. To Netanyahu yana buƙata in yi a wannan ziyarar da Trump zai zaman da za su yi a Florida, yana buƙatar a yi matsin lamba ga irin su Saudiya su amince da Abraham Accord, su yadda da Isra'ila ƙasa ce mai cin gashin kanta. Ku duba wannan tsananin son kai.
Tsananin son kai. A gefe ɗaya yana so a hana kafuwar ƙasar Falasɗinu, a gefe ɗaya kuma yana so a matsa Larabawa su amince a tabbatar da Isra'ila a matsayin ƙasa, su yadda da amince da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Ta da gefe ɗaya yana neman Amurka ta taimaka masa ya gama kashe Hamas, duk wani mai yunkurin Falasɗina su kwaci yanci a kashe su, Hezbollah a kashe su, Houthi a kashe su, kar wani Balarabe ya ɗau makami sai Isra'ila. Wannan shine mai takala ko musulmi? Ya kamata mu shiga hankalin musulmi su takala ko wannan. Muna ta ƙara haskawa mutane don su gane su waye maƙiyansu, waɗanda suke yaudarar mutane. Wai abin takaici fa, za ka faɗi magana, wani daga cikin mutane wai ya buga ƙirji ce ai masu suka ya gaya musu. A nan na yi magana akan wato cewa sakowa Annabi Isa da za su haɗu da Mahadi, za a yi kaza a ƙarshen duniya. Wani sai comment da cewa ai su masu tun ya gaya musu wannan ƙarya ne. Na masa reply da cewa mu kuma manzon Allah ya gaya mana gaskiya ne, mun bi manzon Allah. Kai da kake bin masu, in ka je ranar gobe alƙiyama sai ka je ya cece ka. Mu annabi muke neman ceto, kuma shi Allah ya ce mu shi muke bi, ba masu suka ba. Abin kunya ne musulmi, mutumin da yake da'awar shi musulmi ne, har yanzu yana ikirarin wai shi musulmi ne, amma ya riƙa ikirarin cewa ya riƙe magana wani ba ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka sai dawo ya ce yana son fa annabi haka, ko ya riƙa ikirarin shi musulmi ne. Na musulunci yake a nan? Wajibi ne musulmi su farka, ko dai da bari ana ruɗar ku da irin waɗannan hayaniyoyin. Idan har babu maganganun manzon Allah a cikin addinin ka, ina addinin ka yake? Kamar da Malam Junaidu ya faɗa, babu addinin ka. Kana cire maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar ka rushe addini ne, domin shi kansa Qur'anin akwai kokwanton shin Allah ne ya saukar da shi. In dai ba maganar Annabi, to wa aka saukarwa? In annabin aka saukarwa, ta ina aka samu dalilan da suke tabbatar da cewa shine Qur'anin da Allah ya wa Annabi Muhammad wahayi? Ba ƙarya aka yi kaga aka yi ba, hadisan ne za su tabbatar shine. To kai kuma ka ce baka yarda da su ba. Ala ayi halin, musulmi su gane yadda makiyan suka so sako su a gaba. Banda waɗannan yan iska da suke ikirarin su ba su yarda da hadisai ba, a gefe daga wanda suke cewa yan Hausa zalla, su ma menene ba sa yi yan Hausa zalla? Yanzu na ga wani bidiyo da ake yadawa, wanda wannan bidiyo tun gaba gaba a baya ne aka yi magana aka yi, amma yanzu aka yanko ya fi yawo a yanzu. Wata hira da aka wala Allah za mu shiri akan wannan, yadda su waɗannan da suke cewa Hausa zalla suke ƙoƙarin samar da ƙungiya, suna ta ƙoƙarin yanzu sai sun samar da ƙungiyoyi. Kuma abin takaici, a hirar zaka ji an ɓaci ma duk ba a Najeriya suke ba, duk a ƙasashen waje suke, wanda za su samar da ƙungiyar Hausawa zalla. Ita wannan ƙungiyar Hausawa zalla ɗin da za a samar ba wata manufa ba ce kunna yaƙi a arewacin Najeriya. Dama su ma bandit Fulani ya ƙirƙirar su akai, nan kuma za a ƙirƙiro na Hausa, kaga sai haɗa a buga. Kuma waɗannan ɗin duka kake bibiyar shafin Malam Nasir El-Hikaya, zaka tarba musulmai ba ne. Za mu shirya musamman akan wannan, za mu ga ɓangaren da suke gaba ɗaya kin musulunci ne, har da wanda ma ya fito ya ƙirarin shi dama ba musulmi ba ne, kawai ba ma guje ne shi. Duk wannan ya kamata mu san maƙiyan wani irin shiri suke mana. Banda MBH da aka ƙirƙiro mana, duk wani abu da zai rusa al'ummar mu ana ta ƙoƙari sai ya samu gindin zama a cikin mu. Amma abin takaici, wai wannan mutum Masussuka har ya zama wanda mutane za su zai kiɗi, wasu daga cikin mutane zai ke ba su dariya. Ba fa bin shi suke ba, kawai su in yi magana suna jin yana ba su dariya sai su riƙa bi. Ai da haka zai samu kokonto a addinin ku. Ba abu ne mai sauƙi ba musulmi ya sakaci da lamarin irin waɗannan halakakkun mutane waɗanda Annabi ya gaya mana za a yi dajjalai maƙaryata a ƙarshen zamani, waɗanda Annabi ma ya faɗo irin waɗannan. Mutum zai zo ya ci ya ƙoshi, ya hau kan wata kujera yana cewa shi littafin Allah ya ishe shi, ba ruwan shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala halin, ana wa addini shiri. Waɗannan abubuwan da suke faruwa na da ƙarfi da yaji, sai an ga bayan Falastinawa, sai an ga bayan tasirin addini, sai an karya Iran, sai an yi kaza, sai an matsa Laraba irin su Saudiya sun yadda da Isra'ila. Yana nuna maka addinin ka ne ba a san gani a ban ƙasa, shi ne ba a san gani. Sai waɗanda suke su ne tushen addini, a kansu addini ya fara sauka, Larabawa, a rusa su ma a gabayansu. Dole ne musulmi su san da wannan dan gudun kada wata rana su waye gari suna san maƙiyansu ba su san maƙiyansu ba ne. Sannan abin da irin waɗannan wawayen ba su sani ba, menene janyo wa musulman Gabas ta Tsakiya waɗannan musibin? A irin masu wannan fikiran ne. Su kansu musulman Gabas ta Tsakiya, ai maƙiyansu ba su yi galaba a kansu ba sai da suka riƙa cusa musu ra'ayin addini kamar yana da alaƙa da ta'addanci. Suka yi ta cusa musu hakan, suka dinga wayar da tunaninsu akan rayuwar Turai, addini tsawwalawa ne su je su. Shi yasa zaka duk ƙananan kaya suke. Istishraqi ya ce suna sa ƙananan kaya ne. Shiga su ta addini sun yi watsi da ita. A cikin Larabawa yanzu zaka je ka samu waɗanda suke sakaci da addini sama da baƙaƙen fata, sama da mu 'yan Najeriya. Suna ɗaukar rayuwar Bature a matsayin rayuwa saboda tasirin da suka yi a cikinsu. Ana samun Larabawa zallar kafirai waɗanda Balarabe ne Kirista da yawa, kuma sun fi yawan Hausawan cikin mu yawa. Suna nan da yawa, duk da yake dama akwai wanda tun can iya daga tun daga nan tushen addini suke, amma dai ina nuna mana yadda Turawa suka yi tasiri akan su da lalata addinin su da tarbiyyar su, sannan suka da suke kashe su ta ko'ina a duniya. To mu ma yanzu haka ake so a yi mana. Ana karya addinin ka, ka dawo kana kyamatar addini.
Za a yi ma sama da yadda aka yi wa waɗancan, don waɗancan sun fika wayewa, sun fika ci gaba, sun fika kowane motsi na kare kai, amma ga irin wulakancin da ake wa Larabawa a yau a duniya yayin da suka yi sakaci da addinin su. To mu nan Afirka, musamman Najeriya, muna da ƙarfin riko da addini sosai. To so ake mu in an karya lagon mu a addinance, muka yi sako-sako da addinin mu, duk wani bala'in an kawo sai ya sauka a kanmu. Ko BH ba ta galaba a kanmu ba sai da mutanen mu suka shagaltu wajen karkata ga fina-finai, drama, nanaye, yanda kowane gida an kaje zaka tara ana kallon fina-finai na Hausa, ana rawa, ana kiɗa. Mai gida ya zama ɗan nanaye, uwar ta zama ɗan nanaye, ƴaƴa sun zama ƴan nanaye. Mutane suka maida wajen da za su iya kwaikwayo abubuwa cikin fina-finai ne. Sai zamanto albarka ta tashi da kansu, tunda ba daga Allah da suke tsotso addinin su ba, daga Annabi Muhammad suke kwaikwayo tsarin rayuwarsu ba, sai Allah ya bar su da kansu. Wallahi tallahi mu farka, mu san halin da muke ciki. Mu da muke tattaro irin waɗannan abubuwa, muna ganin abubuwan da muke gani. Akwai abubuwan da ban fiye shirye-shirye akan sa ba, da irin kisan kiyashin da ake wa Falastinawa. Inda za ka gani, to za ka gane cewa su waye hakikanin suke ta'addanci a duniya. Ba za ka taɓa tunanin ma ko me aka jingina musulunci na ta'addanci, ba za ka gamsu ba in dai ka ga abin da suke aikatawa. Gawa abin takaici, an kirkiro ƙungiyoyi an cuso muku. Waɗanda suka kirkiro sun ce suna yaƙi da ta'addanci. Su a wajen su addinin ku ne general ta'addancin. Kai kuma wawa kana zagin wasu saboda ba ƙungiyar ku ɗaya ba, kana kaza, su kuma addinin suke nufi, shi sa ma suka creating ɗin waɗannan. Almuhim, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kwaci musulunci daga mawuyancin halin da yake ciki, ya kare mu daga sharrin wawaye waɗanda suke ƙoƙarin su gayyato mana sharri a cikin ƙasar mu. Dole mai hannu a kwangilar abin da zai zama matsala ga addinin mu, ya Allah kai mana maganin sa da gaggawa, ka bawa addinin mu yanci da zaman lafiya, ka tsare yankin mu daga fadawa bala'in da sauran yankuna na duniya suka fada bisa makircin makiya addini. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.